حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 18 ga watan Ramadana, hijira 1443 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 19 ga watan huɗu shekara ta 2022. In ba ku manta ba, muna cikin suratun Hud, karatun da muke na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata a wannan masallaci mai albarka. Muna fata Allah ya azurta mu da abin da muke karantawa. A jiya akwai aya da na ke son in ƙara kafa hujja da ita akan cewa manzanni wato suna yin ijtihadi su yi kuskure kuma a gyara masu, kuma Allah ya yafe masu. A aya da take cikin suratul Tauba, wannan fa akwai alam. A faɗin Allah da ya ce afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana lakal ladhina sadaqu wa ta'lamal kadhibin. Allah maɗaukaki ya ce an maka afuwa dangane da waɗannan da kai masu izini, wato lima azinta lahum, me yasa kai masu izinin? Kaga nan ne zargin ya zo, amma kafin a faɗi zargin sai da ma aka ce amma annabi afuwa. Me yasa kai masu izini? Sanda za a tafi yaƙin Tabuka, munafukai sun zo sun ta ba da uzuri, uzuri daban-daban, annabi sai ya ce to kawai su tafi. To shine Allah yake ce mai, me yasa ka karɓi izinin su? Ai kamata ya ka ƙyale har masu gaskiya su bayyana da maƙaryata a cikinsu, amma kawai kowa ya zo ka ce je ka je ka. Wannan shine na so in ƙara mana cewa manzanni suna yin ijtihadi, kuma sannan Allah Ubangiji ya nuna musu abin da yake shine daidai, kuma in ma kuskure ne Allah ya ce ya gafarta musu. Waccan aya da na so in kawo, ma kana lin nabi, wanda wani ɗan uwa ya kawo, ma kana lin nabi an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard, wannan ita tana cikin suratul Anfal. Wannan ayar ba ita nake so in kawo ba, saboda can ma ijtihadi ne maganar yaƙi a kan ganima. Annabi yana da dama ko ya ‘yanta ko kuma a kashe su ko kuma ainihin a karɓi fansa. Wannan ayar ita akan wannan aka saukar da ita, ba ita muke so mai magana ba. Sai wani ɗan uwa da ya tambaya yake cewa ga tambayar tashi, malam mutum ne yana da wato yana ɗinki, yana da mata a shagon, kuma suna hira.
Sai yana jin wani abu yana fitowa daga jikinsa. Menene hukuncin hakan? Tambayar da yake nan. Kamar wannan yana nuna cewa yana magana ta sha'awa da matarsa, wanda kila har magana tana sa shi wani abu ya fitan masa, ko mazi ko maji ko wadi ko kuma mani, shi ya sani, ya ce dai wani abu daga jikinsa, ba mu san ko me ba. To in dai da azumi, firar da za ka yi da matarka har firar ta jawo sha'awa da wani abu zai fita, to lallai sai ka nisanci wannan firar, tunda firar za ta jawo maka wani abu na lalacewar azuminka, sai kai nesa da wannan domin ka tsira da azuminka. Allah ya kiyaye. Ban ba ku manta ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Hud, wacce take ɗauke da kissoshi na annabawa wanda ake kasanta ma manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin haƙurtar da shi, shi ma duk abin da mutanensa za su yi masa ya haƙuri. Ba mun gama kissar Annabi Nuhu, za mu fara kissar Annabi Hudu. Na mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Na'am.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ila adin akhahum huda. Hakanan muka tura wato ma'adawa da ɗan uwansu Hudu alaihi salam. Ƙala, da ya je ce ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah shi kaɗai, ba ku da wani abin bauta in ba shi ba. In antum illa muftarun, ku ba komai kuke ba abin da kuke ƙirƙira ɗin na bauta, illa muftaruna, face ƙirƙire-ƙirƙire ne na ƙarya, ba ababen bauta ne na gaskiya ba. Ya ƙaumi, ya sake cewa ya ku mutane na, la as'alukum alaihi ajara, ba na tambaya ku wani lada game da kiran da nake muku zuwa ga shiriya, zuwa ga gaskiya, ba na tambayan ku wani lada. In ajri illa ala alladhi fatarani, kadai lada na wato yana wurin wanda ya halicce ni, wanda ya kage ni. Lada na yana wurin Allah kenan, ba na tambaya ku wani lada balle ku ce ladan ya maku nauyi, shi yasa ba za ku bi ni ba. Afala taqilun, shin ba za ku yi hankali ba, ba za ku hankalta ba, ku bar bautar gumaka ku dawo ku bauta ma Allah shi kadai? To za mu ga cewa dukkan da'awar annabawa ƙwaya ɗaya ce, ita ce dai a bauta ma Allah shi kaɗai. Ba wani annabi da ya zo ya ce shi a bauta masa, kuma ba wani annabi da ya zo ya ce a tara masa ƙasa, a girmama sa, a yi masa fadanci, a tara mai duniya. A'a, dukkan su da a wasu ɗaya ce, shine dai a bauta ma Allah shi kaɗai. Shi ma gashi nan, wa ila adin akhahum huda. Wato haka nan muka aika ma adawa da ɗan uwansu, wato ainihin Annabi Hudu. Kaga an aika shi jinsin su ne, jinin su ne kenan. Saboda idan manzo ya fita cikin danginsa ko jininsa, to za a fahimci maganarsa, an san al'adarsa, an san yarensa, an san komai. Shi yasa Allah ya ce wa ila adin akhahum huda, mun aika ma adawa da ɗan uwansu Hudu alaihi salam. Ƙala, ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, da kalma ta girmamawa, kalma ta mutuntawa wacce ake so duk mai da'awa ya zama yana da ita. Sai ce ubudullaha, ku bauta ma Allah shi kaɗai kenan, malakum min ilahin ghair, ba ku da wani abin bauta wato in ba Allah ba. Shi ne kaɗai abin bauta, don shi ya halicce ku, shi rayuwar ku hannunsa take, cin ku da shansa, ƙasar da kuke takawa kuke shukawa, saman da take muku inuwa, duka nashi ne. Duk abin da ake bauta ma ba Allah ba bai da waɗannan ababen.
Saboda haka shi ko ashe ba abin bauta ba ne. Malakum min ilahin ghairu, magana ta hankali ake gaya masu. In antum illa muftarun, ko ba komai kuke ba face ƙirƙirar ƙarya ku ce akwai wasu ababen bauta wanda kuma su ba su cancanci bautan ba. Ya sake magana ta girmamawa, ya qaumi la as'alukum alaihi ajra. Ya ku mutane na, ni fa bana tambaye ku wani lada na cewa na sa muku haraji saboda wannan da'awa da nake muku za ku biya ni kaza. Babu shi. Balle ku ce yayi nauyi ba za ku iya biya ba. In ajriya illa ala alladhi fatarani. Wato in ajriya, ni ladana ba shi hannun kowa sai wanda ya halicce ni. Eh, alladhi fatarani shine Allah kenan. Sai wanda ya kage ni shine zai biya ni, shi zai saka kaman. Afala taqilun, shin ba ku hankalta? Ai ya kamata a riƙa amfani da hankali. Kamar yau ne mutane na wannan zamanin da Allah ya kawo abubuwa na technology, na fasaha, wanda suke ƙara fitowa da Allah shine Allah. Duk wannan fasaha da muke gani ai kamata yayi ta ƙara maka imani da Allah, ka san Allah shine Allah. Kana nan yanzu kana magana, wata duniya ana kallon ka. Ka dubi abin da ke tsakanin wanda ke kallon ka, garuruwa da iska da gidaje da bishiyoyi, amma kana magana ana ganin ka a wata duniya. Shi ma yana yi kana ganinsa, kana jin muryarsa, komai. Wannan babu shi zamanin manzo. Ko akwai shi? To waye hore wannan? Allah ne ya hore. Wanda suka yi da fasahar ba su suka samar da ita ba, Allah ne ya ba su. To wai mutane, afala taqilun, ba za ku yi hankali ba ku san Allah shine Allah, ku bauta mai, ku riƙe shi abin bauta, ku watsar da duk wasu ababa da kuke yi kuma yadda shi za a bauta ma ɗin? Amma sai ka ga yadda mutanen Adawa suka kangare, su ma mutanen wannan zamanin kafiransu haka ake ta fama da su. Ga fasahar, ga technology ɗin, ga komai, amma sun kasa yadda da Allah shine Allah. Sun kasa yadda da Allah shine abin bauta, ba su bauta masa, ba su maye, wasu ma ba su ma yadda da shine Allah ɗin ba. To haka mutanen annabi, wato annabi a Hudu, haka ainihin Allah ya wasafa su da ce afala taqilun, shin ba ku hankalta? Kenan bauta ma wani ba Allah ba shine cikakken rashin hankali. Komai hankalin mai hankali da wayan shi da basirarsa, wallahi ya fi mara hankali wanda ya sami matsala a ƙwaƙwalwa. Domin shi wancan an cire masa hankalin ne ta hanyar larura ko ta hanyar shafa aljanu da sauransu. Shi ko wannan da hankalin shi kalau, amma ya kasa gane Allah za a bauta mai, zai na bauta ma wani, ai akwai rashin hankali ko? Me Allah ya ce?
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum. Ya ku mutane na, annabi Hudu yana ta kiran mutanensa da lallama da lallashi da murya mai daɗi. Wa ya qaumi istaghfiru rabbakum, ya ku mutane na, wato ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Yursilis sama'a alaikum midrara, sai ya sako sama ta saukar da albarkanta da arzikinta, shine ruwa mai yawa ya sauka a gare ku. Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, ya ƙara muku ƙarfi bisa ƙarfinku. Wala tatawallaw mujrimin, kada ku juya baya kuna masu wato ijrami, shine barna kenan, kuna masu laifi. To muka duba a nan, Ibnu Kasir yake cewa bayan can an ce masu wato afala taqilun, man yad'ukum ila ma yuslihukum fi dunya wal akhirah min ghairi ujratin. Shin ba ku hankalta Wanda ke kiran ku zuwa ga abin da zai gyara ku a nan duniya. Domin daga da ka gane Allah ne abin bauta, Allah ya zama shi ne abin bautarka. Kowa ka san ba abin bauta ba ne, shi ma bawa ne, kana samun cikakken yanci. Cikakken yanci za ka samu da jin daɗi da sakewa da watayawa, saboda Allah ne kaɗai abin bautarka. Duk wani a duniyar nan ba abin da zai iya maka. Amma daga sanda ka zama ka riƙi wasu ababen bauta ko aljanu ko wasu kaza ko wani kaza, to kullum cikin tsoro kake. Ba ka da kwanciyar hankali, ba ka da hutu, to ba kwa karɓa kiran wannan da ke kiran ku yadda duniya ko za ta kyau, kuma ba tare da lada ba. Thumma amarahum bil istighfari. Sannan shi Annabi Hudu ya umarce su da yin neman gafara, allazi fihi takfiru zunubi as-salifa. Shi neman gafara no abin da ake nufi da shi shine neman kankare zunubin da ya riga ya gabata. Ba sun yi bauta gumaka ba, sai suka tuba, Allah mun tuba, la ilaha illallah, shikenan, to mun Allah ka gafarta mana duk abin da suke, sai Allah ya share masu. Wannan shine istighfari kenan. Sannan bayan nan, wa bitawbati amma yastaqbilu, kuma yake umarta su da tuba game da abin da yake na gaba na rayuwarsu, future ɗinsu kenan. Yau ka bar abin da kake kafirci yake, yau ya bari ya tuba, to Allah ya gafarta ma abin da ya gabata. Sannan kuma ya tuba, nan gaba ba zai ƙara kafirci ba ko shirka. Kun gane? Tun ne yake taɓarna, yake fasikanci, sai ya ji wa'azi. To daga radda ya jin nan, shikenan ya tsaya, sai ya ta istighfari, abin da ya na baya Allah ya gafarta mai. Sannan sai ya tuba gaba kuma ba zai ƙara ba. Shine malamai suka ce wannan kalmomi in suka haɗu a wuri guda, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilai, in suka haɗu suna da ma'ana daban-daban. Amma in suka zo su kaɗai, duk inda istighfari ya zo to akwai tuba cikin shi. Inda tuba ya zo akwai istighfari. Domin wanda ya ce Allah ka gafarta man abin da na yi, to ai fata ake kuma ya tsaya, ba zai ci gaba bai ta yi ba. Dan ya ci gaba yana yi kuma shirme kenan. Yana yana Allah gafarta ma, Allah gafarta mai, da wasu ke faɗi, wai mutum za a ba shi wani wuridi, in yana wuridin dole ya riƙa laifi, saboda shi wuridin ya sami abin da zai riƙa ci. Eh, in baya laifi to zai shiga cikin damuwa kenan, dole ya riƙa saɓan Allah. Haka wannan buɗe ƙofa ne na saɓa ma Allah. Ai cewa aka yi ka tuba taubatan nasuha, duk abin da kake ka bar shi nan take ka watsar, kuma na baya wanda ka riga kai kai ta istighfari, kana kuka kana hawaye, Allah abin da ne da ka gafarta ma, na yi kaza na yi kaza ba daidai ba, ka gafarta ma. Sannan kuma gaba ka daina, ka tuba kenan. Kun gane da kyau? To idan kalmar ita kaɗai ta zo, istighfari tana hada hada tuba. Idan tuba kaɗai ya zo yana hada hada istighfari. Amma suka zo tare suna nuna cewa abin da ake nufi kai, wato ana kiransu su nemi Allah gafara abin da suke na baya, sannan kuma su tuba gaba ba za su ƙara ba. To abin da ya kira su kenan shine ya ce wa man ittasafa bi hadhihi sifa yassara Allahu alaihi rizqahu wa sahala alaihi amruhu wa hafaza sha'nuhu. Duk wanda ya istighfarin laifinsa Allah ya gafarta mai, sannan ya tuba ya daina saƙo, ba ya siffanta da wannan siffa, to Allah zai yassare masa arzikinsa, sannan zai sahale masa al'amarinsa, sannan zai kiyaye masa sha'aninsa. Abin da ake so a nuna, sadda duk bawa alamun ka sami arziki, to kai ta istighfari kuma na gaskiya, ka tuba. To in kai wannan, abin da zai biyo baya shine arziki. Shi yasa a nan wurin sai aka ce me? Wato ainihin yursilis sama'a alaikum. In kuka tuba kuka daina abin da kuke yi, yursilis sama'a, sama za ta aiko da sakonta na arziki, shine ruwan sama. Abin da ake nufi kenan a nan wurin, yursilis sama'a alaikum midraran, sama za ta kwararan maku da ruwa. Kwararwa shine midrar, ruwan da zai riƙa zuba kamar da bakin ƙwarya, kuma ruwa mai albarka. Kenan istighfari da tuba sababi ne na samun arziki a ban ƙasa. Shi yasa masu bincike tattalin arziki ƙarƙashin mahanga ta musulunci suke cewa sabubban samun arziki da bunƙasa shi shine istighfari da tuba. In an ce istighfari, ma'ana bayi su daina saɓan Allah. Idan bayi suka daina saɓa ma Allah, suka koma suka ji tsoronsa, Suka tuba abin da suke, to sai Allah ya buɗo musu ƙofofin alheri. Ko? A nan ƙasa ƙasa suratu Nuh ai an faɗi irin wannan ko? Ya Allah ya ce?
قلت استغفروا ربكم.
Yawwa. Yursilis sama'a alaikum midrara. Aya ta yi kama da wannan. In dai za ku tuba ku istighfari, to sama za ta saukar da arzikinta, shine ruwa zai sauka mai albarka, don duk arziki yana ƙarƙashin ruwa ne. Da ma'adanan da ake samu, da noman da ake, da kayan marmari, da komai da kuka sani, asalin arzikin ruwa ne. To kaga yau sai mu tafi muna ta bagan bagan yaya economics ɗinmu zai gyaru, ya tattalin arzikinmu zai kyautata, amma ana ta saɓan Allah, ana ta taɓargaza, ana taɓa na a ban ƙasa, ana zubar da jini, ana cin mutuncin al'umma. Yaya arziki ba zai ja ba, ya talauci ba zai baibaye al'umma ba? Yara ba su girmama iyayensu, ba su mutunta su, ba sa kyautata masu. Tsakanin babba da ƙarami babu duk abin da ake so na tausayi. Duk wannan saƙo ne na Allah. To sakamakonsu, shugabanni tsakaninsu da talaka babu tausayi. To kaga wannan duk saƙo ne, tarkacen saƙo ne. To in ana son tattalin arziki ya kyautata, sai a koma a tuba, a yi ta istighfari, sai kaga Allah ya sauka mana da arziki, ya arzuta mu ta inda ba ma zato, kamar yadda aka ga mutanen Annabi Hudu. Allah ya ce zai sauka masu da ruwa mai yawa, sai me? Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, sai ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku. Dama suna da ƙarfi su Adawa, kamar da kusan tarihinsu. Mutane ne da suke huda dutse su rarake su gidaje a ciki. Mutane ne da suke ƙarfinsu ya kai ƙarfi, halitta su daban take da mu. To amma duk ƙarfin nan nasu, idan suka bi Allah suka tuba, sai Allah ya ƙara musu ƙarfi kan ƙarfi. Amma suka kifa, kamar yadda za mu ji labari nan gaba, sai Allah ya ce wala tatawallaw mujrim, kar fa ku juya baya kuna masu ɓarna, kuna masu laifi. Qalu, ku ji amsar, sai suka ce ya Hudu, ma ji itana bi bayyinatin, baka fa zo mana da wata hujja ba, da wani dalili. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, ba mu kasance ba mu zama za mu bar ababen bautanmu, wato saboda zancen nan naka na wa'azin nan naka ba, ba za mu bar ababen bautanmu ba. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, kai mu ba ma za mu imani da kai ba. Duk wancan daɗin magana da tausasa harshe da duk abin da ya gaya masu, da ma gashi arzikinsu zai ƙaru, za a ƙara musu ƙarfi, amma amsa da ta fito ba mai daɗi ba ce. Ƙalu ya Hudu, bisa izgilanci nan, wannan ya ba wata girmamawa ba ce, ta izgilanci ce. Ya Hudu, ma ji ita na bi bayyanatin, mu baka zo mana da wata hujja ba bayananniya wanda kake cewa an sauka maka da wahayi, amma duk mu ba mu yadda ba. Amma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, eh ma'ana bi sababi qaulika kenan, kawai dan wannan zancen da ka zo ka ne mana, mu ba za mu bar allolan mu ba, ababan bautan mu ba za mu watsar da su ba. Amma nahnu laka bi mu'minin, mu ba ma za mu imani da kai ba. To dan Allah akwai kangare da ta wuce wannan? In aka nuna ma hanya duka, aka yi duk hanyar da aka bi, in wanda ya ƙi, me kuke tsammani? Yasa aka ce duk wanda zai shiga wuta gobe kiyama zai shiga da hujja da dalili. An nuna mai hanya, an gaya mai gaskiya, an lallashe shi, ga ni'ima bai bai da aka yi masa, amma ya ƙi. Shi yasa zai shiga da hujja. Allah ya tsare. Mai Allah ya ce?
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Na'am.
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, In naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Allah yana hakaito mana Abin da ya gudana tsakaninsa da su. In naqulu, mu ba komai muke faɗa ba muke cewa, illa taraka ba'du alihatina bisu. Face wasu sashin gumakanmu ne, ababen bautanmu, suka shafe ka da ɗan wani kamar taɓuwa haka. Su suka ɗan kai maka farmaki, shi yasa kake maganar da kake. Kuna fahimta? Qala inni ushhidullah. Qala ya ce inni ushhidullah, lallai ne ina wato ina shaidawa da Allah wannan abin da kuke faɗa man, ina shaidar da Allah ya san abin da kuke faɗa man ɗin nan. Anni bari'un mimma, haka ne, wato washhadu anni bari'un mimma tushrikun. Har waye kuma ku shaida lallai ni na barranta ga dai abin da kuke bauta ma, dama ba abin da kuke shirka da su, dama ba abin da ya haɗa ni da su. To yadda ku kuka kangare ɗin nan kuke faɗin maganan nan da kuke faɗi, to ina shaidar da Allah ya sani ni dai na isa maku da sako. Sannan kuma ku shaida ni na bar abin da kuke shirkanta Allah da shi, ba ni ba su, na barranta da su. Kuna ganewa? Min dunillahi, ababan nan da kuke tarawa da Allah ba Allah ba, ba ruwana da su. Fakiduni jami'an. Ku haɗu duk kaidin da za ku yi man, ku haɗu gaba ɗayan ku ku yi. Thumma la tunzirun, sannan kar ma ku saurara man. Duk abin da za ku yi, ba can sun faɗa mai bakan magana ba cewa wai gumakan ne ma suka ɗan shafe shi da wani abu shi yasa. To gumakan da ku da su duk ku zo ku haɗu ku yi man abin da duk za ku ka ku saurara. Inni tawakkaltu ala Allah, lallai ni na dogara da Allah, rabbi wa rabbikum, Ubangiji na Ubangijinku. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Babu wata dabba da take tafiya a ban ƙasa illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, face shi Allah shi ke riƙe da makwarkwadarta. Eh, shine inna rabbi ala siratin mustaqim. Lalle Ubangiji na yana kan wato hanya mai kakkiya ta yin adalci ga bayansa. Duk abin da Allah zai ma bayansa in suka yi ba daidai ba, daidai ba zalunta su ba. To ku dubi nan yadda sai wato siyaƙin ƙissa yake tafiya. Su yi magana mara daɗi, sannan kuma a sake mayan musu da wacce ta dace da su. Wai sai suka ce in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Mu ba abin da muke faɗa ba komai ba ne face wasu sashin ababen bautanmu ne suka ɗan shafe ka da wani abu na damuwa. Kun san har yau ana nan ko? Masu bauta aljanu sai ce wallahi kai hattara, in na kada ya shafe ka za ka ɗanɗana. Ko idan barhajiya ta kama maka ƙafa, ko haka za su yi ta tsorata su masu bauta aljanu. Sai a je a haɗa shi da wata aljana ya ta bauta mata, kuma ana ba shi tsoro in bai mata abin da yake mata ba za ta cutar da shi. Ko ba haka ake ba ne? To haka a'a, ko kuma a ɗauka wai wasu da za a ɗauka dole ka ji tsoron su, in ba ka ji tsoron su ba za su yi maka wani abu. To me za su yi maka? Shine ƙarshe abin da ya faɗi. Duk wata dabba da take, in aka ce dabba ba ɗan adam kaɗai yake nufi ba. Duk abin da wato ya dubu alal ard yake taka ƙasa, ɗan adam ne, ƙwaro ne, tsuntsu ne, dabba jeji ce, duk girmanta gaba ɗayansu makwarkwaɗarta tana hannun Allah. Bata isa tema wani wani abu ba sai da yadda Allah, sai da izininsa. To dan me yasa za a firgita shi da wasu gumaka a ce za su yi masa wani abu? Ai ba gunki ba, ice da aka sassaka aka aji na dutse ko na katako ko mai rai, su aljanu ɗin. Ka san akwai shaiɗanun mutane, akwai shaiɗanun aljanu. Ko su sanda ka riƙe Allah ka dogara da Allah ba su isa su ma wani abu. Wallahi ka riƙe Allah mana ka dogara, kamar yadda nan Annabi Hud ya gaya ma mutanensa. Su za su firgita shi wai abin da yake faɗi sashin ababen bautansu ne suka shafe shi da wani abu na damuwa, shi yasa yake faɗi. Ƙala shi ko sai ya ce inni ushhidullah, ina shaida ma Allah. Wannan magana da kuka faɗa man ba abin da za ta yi bani na wani tsoro. Sannan wa ashhidu, kuma ku shaida, anni bari'un mimma tushrikuna min dunillah. Ni ma na lallai ni na barranta daga ababen da kuke shirkanta Allah da shi, min dunihi, wanda ba Allah ɗin ba kuke ɗauka ku ce su ma abin bauta ne, na barranta da su.
Kar ku yi tsammanin tsoron da kuka ban wai zan dawo in yarda da su. Bayan haka fakiduni jami'an, ku je duk wani kaidi da kulli da za ku kulla, ku je ku yi man da ku da su duk ku haɗu. Sun mala tunzirun, sannan kar ku saurara ma. Kenan lokacin da mai da'awa ya yi da'awa da hanyoyi zai tabi yana lallashi, yana ba da haƙuri. Amma daga sanda aka zo ana so a mai barazana da kisa, a mai barazana da mai aljani, za a yi a in baka kaza su waɗannan ɗin za su yi maka kaza, za su kwashe maka albarka. To me za su yi maka? To sai ya fito ƙarara ya mai da al'amarinsa ga Allah kamar yadda Annabi Hudu ya yi, ya ce kar ku saurara ma ko kaɗan, duk abin da za ku kulla ku je ku yi, saboda me? Inni tawakkaltu ala Allah, ni na dogara da Allah. To wanda ya dogara da Allah, fa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah din ya isa masa. In ka ga mutum yana wani kame kame, yana wani hange hange, to bai riƙe Allah ba ne. Shikenan ka je kai ta fama, kai ta wahala, kuma wallahi wahala ba za ta kare ma ba, kuma wanda ka riƙa ɗin ba abin da zai iya maka, dan babu amfani a hannunsa ko kuma cutarwa. Bai rayawa, bai kashewa, bai azurtawa, bai talautawa. To me yasa ba za ka riƙe Allah ba? Shi yasa ya ce inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Na dogara da Allah abin bauta, Ubangiji na ubangijin ku, ko kun ki ko kun so. Ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha. Ba wata dabba, ma'ana ba wani abu mai rai da ke motsi a ban ƙasan nan, kowane iri ne, face Allah ne ke riƙe da makwarkwadarta. Kowaye bai isa ba ya motsa, wani ƙwaro a jeji, wata damisa, wani zaki, ko menene ne, Allah ke riƙe da makwarkwadar shi. In ka dogara da Allah ba abin da zai maka. An gane da kyau. Muddin ka bi sabubba na kare kanka daga gare shi, to dogara da Allah. Yanzu abin da ke damu mu rashin tawakkali, rashin dogaro da Allah. Abin da ake so kai al-akhdhu bil asbab, sai kuma ka je ka dogara da Allah. Duk abin da ake bi na a kare kai daga cutarwa ka yi, to sai kuma ka ce tawakkaltu ala Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah din ya isa masa. Saboda haka baya tsoron wani gumakansu da wani firgici da suke so su yi. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Me Allah ya ce?
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ.
Na'am. Na'am, Allah maɗaukaki ya ce fa in tawallau faqad ablagtukum ma ursiltu bihi ilaikum. Fa in tawallau, idan kuka juya baya, faqad ablagtukum, haƙiƙa na isa maku, ma ursiltu bihi ilaikum, abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku isa maku na sako, na yi aiki na na gama. In kun bi, amfanin bin yana gare ku shine ku sami aljanna. In kun kangare kun ƙi, ni na isa da nawa. Fa in tawallau, in kuka juya baya kuka ƙi jin abin da na faɗi maku na saƙo da manzanci, faqad ablagtukum, ni dai na isa maku, ma ursiltu bihi ilaikum, abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, kuma Allah zai iya share ku sannan ya mayar da wasu mutanen daban ba ku ba a gurbin ku. Wala tudurrunahu shay'an, ko ba za ku cuci Allah da komai ba, ba abin da zai faru. Eh, ba mun karanta mutanen Annabi Nuhu ba, ba gaba ɗaya aka share su ba? Da aka share su me ya faru? Ba abin da ya faru, an gama da su, sun zama labari kawai, sun zama kabaru kana. Baya can mun ji mutanen Musa, Fir'auna kenan, aka dilmiyar da su a ruwa, me ya faru da aka gama? To haka su ma yake gaya masu, idan kuka ƙi, sai Allah wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, sai Allah ya mai da wasu mutanen bayan ku. Da can ba mutanen Annabi Adamu ba ne a ban ƙasa, sannan aka zo Annabi Nuhu aka yi ta shirka ana barna, aka aiko shi da sako suka ƙiji, aka share su. Sai wanda suke cikin jirgin nan fa su ne kaɗai fa tsatsan da suka yi ta yaɗuwa, kuma har aka yi wannan yawan da ake da shi fa. Me zai faru? Abinda Allah ya ga dama zai yi. Wala tudurrunahu shay'an, ba abin da zai cutar da Allah subhanahu ta'ala. Haka nan manzon da ya aiko shi ma ba abin da zai cutar da shi. Inna rabbi ala kulli shay'in Hafiz. Lalle Ubangiji na Akan komai, game da komai, hafizun, mai kiyayewa ne, mai kulawa ne. Kulawarsa da kiyayewarsa duk tana tattare da bayi ga baki ɗaya. Wannan saƙo ne gare su. Na'am. Walamma
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Na'am, Allah madaukake ya ce walamma jaa amruna, yayin da al'amarinmu ya zo na azaba da halakawa kenan, najjaina hudan, sai muka tseratar da Hudu alaihi salam, wallazina amanu ma'a, da wanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da rahama ta musamman daga gare mu, muka tseratar da su lafiya lau, salin alun, ba abin da ya same su. Wa najjaynahum min azabin ghaliz, haka nan muka sake tseratar da su daga azaba wato mai kaushi, ko mu ce azaba mai gwaɓi wanda su wancan za su gamu da ita. Kaga tseratarwa, wasu ce to nan kamar ya can an ce najjayna hudan, sannan wa najjaynahum, kamar so biyu ko? Kowace da amfaninta kuma da ma'anarta. Tseratarwa ta biyu, ta farko azabar da za ta zo masu wacce za a halaka su da ita, Allah ya tseratar da annabi Hudu da mutanensa. Tseratarwa ta biyu shine gobe kiyama sun mutu da imani za su tafi aljanna, Allah ya tseratar da su kenan. Amma su waɗancan ai kaga farko azaba za ta zo musu a duniya a halaka su, suna kan kafircinsu. Wannan azaba ce, azaba ta zo a halaka su da abin da za a halaka su da shi na tsawa da za a faran kwatsama musu, sannan su mutu a haka, gobe kuma a tashe su kafirai, su tafi kuma su shiga cikin azaba ta wulakanci, azaba mai gwaɓi ta jahannama. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce di ya tseratar da Hudu da mabiyansa, magoya bayansa, an tseratar da su. Shine Allah ya ce walamma jaa amruna najjayna hudan, yayin da al'amarin mu ya zo na halakawa sai muka tseratar da Hudu alaihi salam, wallazina amanu ma'a, da kuma wanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da rahama ta musamman daga gare mu, domin rahama ce ta Allah ya tsame bayansa na ƙwarai daga cikin mutanen banza ya tseratar da su, su kuma waɗancan a halaka su. Wannan rahama ce daga Allah. Ya ce wato wa najjaynahu min azabin ghaliz, ko muka sake tseratar da su daga azaba mai gwaɓi gobe da za su shiga su waɗancan. Allah ya tsare mu. Allah ya ce
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Allah ya ce wa tilka adun jahadu bi ayati rabbihim. Tilka, wancan labari da aka faro maka aka gaya maka zuwa nan, adu mutanen adawa ne, wato su ne ƙabilan nan ta adawa. Jahadu bi ayati rabbihim, sun musanta ayoyin ubangijinsu. An tattaro maka bayanin ne kamar za a sake maka samari ɗin. Duka labarin nan da aka baka ƙarshen tika dai me sakamakon shi? Tilka adun jahadu bi ayati rabbihim. Eh, labari ne na adawa wanda suka yi musun ayon ubangijinsu, wa asaw rusulahu, sannan suka saba ma manzanninsu. Wattaba'u amra kulli jabbarin anid, suka bi al'amarin dukkan wani jabberi, wani wato mai girman kai, anidin, wanda yake ƙetare iyaka kenan. Me ake nufi da wannan wuri? Abinda ake so a nuna a ƙarshen ake so a nuna mana adawa dai sun ƙaryata abin da aka aiko musu na ayoyin Allah. Abinda annabi Hudu ya karanta musu ba su karɓa ba, ba su yadda ba. Sai aka ce wa asau rusulahu, sun Musa, wato sun saba ma manzanninsa. A nan manzanni gaba ɗaya suka saba ma ko annabi Hudu suka saba ma? Annabi Hudu suka saba ma. Ai shine tattauna da muka yi ta ji ko? Amma sai Allah ya ce wa asau rusulahu, ba ce wa asau rasulahu ba. Ba sun saba ma manzan sa, wa asau rusulahu, suka saba ma manzannin Allah. Malaman tafsiri suka ce eh, ai su manzanni kakaf ɗinsu mun kai imani su, ka ware ɗaya ka ce baka yarda da shi ba, shikenan sauran duk shirme kai.
In dai ka musanta ɗaya, to sauran ma duk ka musanta su kenan. Shi yasa mu muke cewa Allah ya ce mu ce aman ko amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi ko? Eh, la nufarriqu. Duk manzanni gaba ɗaya muka yi imani da su, saɓanin su. Shi yasa Kiristoci suke kafirai, Yahudu suke kafirai, saboda Yahudu ba su yadda da Annabi Isa ba, ba su yadda da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To duk da ba su yadda da su ba, menene su? Kafirai ne. Haka nan Kiristoci Nasara ba su yadda da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Yana da kyau karatun da Sani da ya na ranar 16 ga watan Ramadan, 17 kenan, ku saurari karatun. Karatu ne da ya yi kusan kan wata matsala yau da ake ta fama da ita, musamman matasa. Wai taqarubul adiyan, haɗin kan addinan nan guda uku, Yahudanci, Kiristanci, Musulunci, duk su haɗu su zama abu guda. Wai duk addinai ne saukakku ne, asalinsu duk daga Annabi Ibrahim. To ya yi bayani mai zurfi saboda matasa na ta jan su ana halaka su yanzu da wannan mummunar aƙida ɗin. Daga matashi ya tashi ɗan musulmi ne, amma aƙidar shi daban, tunanin shi daban. Eh, shi yasa sai ka gan shi alaƙa shi da Kirista kamar alaƙa ka da musulmi. Ba wata ƙyama, ba komai. Za shi coci, za ka zo ka ji malami na cewa shi abin alfahari yake, Kiristoci na zuwa wurin karatunsa. Haka kawai Kirista zai zo karatunka lafiya lau? Anya kuwa? Kai ma kina ka tashi ka je coci kenan ai wa'azi da kai. A ce Yesu Almasihu, a tashi da nan ihun da waƙan da matsa idanun, kai ma ka je a yi da kai kenan. To suna nan yanzu da wannan ake ta yi, taqarubul adiyan kenan. Wai a kusanci juna a wai. To yayi karatu mai kyau, ya kawo hujjoji, ya rushe, ya faɗi asalin aƙidun daga inda suka faro da tushen su da gindinsu da kuma yanda mu yanzu nan suka danno kai Afirka tamu nan, musamman Najeriya. Yana da kyau ka saurare shi tunda yana nan akan YouTube, yana nan kan WhatsApp, yana nan kan Twitter, duka in ka je zaka ji, ko kuma ka sami memory ɗin karatun 16 ga Ramadan. Ya yi bayani saboda me? Wato yanzu ne ma ake a maida addini kamar wasa. A ce wai a daina karanta wurare da za su kawo tashin hankali. Eh, irin su alkafiru na ɗin na a daina faɗin su. Saboda a daina ce ma Kiristoci kafirai. Yahudawa su ba kafirai ba ne. Bai yarda da Ƙur'ani ba, bai yarda da manzo ba, sannan ka ce mai to menene shi? Wai saboda ai an ce masa ahli kitabi za a ci naman su, za a aure su, wannan daban. Cin naman su daban, sannan auren su daban. Duk wannan bai mai da su musulmi ba, bai mai da su, bai cire su daga sunan kafirai ba. Wallahi ku je ku karanta ku ji. Ko nan wurin rusulahu da Allah ya ce wa asau rusulahu, sun saba ma Hudu shi kadai suka saba ma, amma saboda saba mai saba ma sauran manzannin ne, sai Allah ya kawo siga ta jam'i, ya ce wa asau rusulahu, sun saba ma manzanninsa. Wattaba'u amra kulli jabbarin anidin, sun bi al'amarin dukkan wani jabbari mai wato mai girman kai kenan, jabberi wanda ya ƙetare iyaka, sannan kuma yana jin shi wani ne, shine anidi kenan. Wato taraku ittiba'a rasulahum ar-rashid wattaba'u amra kulli jabbarin anidin falihaza utbi'u. Me Allah ya ce?
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم. ألا بعدا لعاد قوم هود.
Na'am, Allah ya ce wa utbi'u fi hadhihi dunya la'anatan wa yawm al-qiyamah. Sannan aka riƙa bibiyan su a wannan rayuwar ta duniya da la'anta, wa yawmal qiyama, da kuma gobe ƙiyama. Ala, ku saurara, inna adan kafaru rabbahum, lallai adawa sun kafirce ma ubangijinsu. Ala, ku saurara, bu'udan li'adin qaumi hudin, halaka ta tabbata ga su mutanen wato Hudu, su ne adawa mutanen Annabi Hudu, halaka ta tabbata a kansu da nisanta daga samun rahamar Allah. To a nan da aka ce wa utbi'u, bayan an ce wattaba'u amra kulli jabbarin anidin, sun bi umarnin dukkan wani kangararre fanɗararre, Jabbirin kenan. Me suka yi? Suna mutanen da shugabanninsu wanda suke kangararru, to su na ƙasan su ma he suka bi. Ƙasan wani lokacin akan sami na ƙasa su su gane su bar na sama, sai dai su yi ta shan azaba, kamar yadda mutanen Fir'auna wanda suke 'yan sahara ko su da suka zo suka gane gaskiya ai bi suka yi. Fir'auna ya ce zai daddatse musu ƙafafu da hannaye ko ya tsitsire, sai suka ce duk abin da zai je su sun riga sun miƙa wuya, sun imani da Allah. Kaga su sun kuɓuta. To su mutanen Annabi Hudu kwansu da kwarkwatar su suka tafi suka bi wannan hanya ta halaka. Manyan suna zagin sa, suna masa izgilanci, na ƙasa kuma suna bi. Shine a nan aka ce wattabahu amra kulli jabbarin anidin. Hangararren a cikin su su suke jagorancin tsiyatakun su, kuma na ƙasa suna bi. Allah ya ce wa utbi'u fi hadhihi dunya la'anatan. Saboda haka sai aka biye su bibi bayan su a nan duniya da la'anta. Abin da ake nufi har yau har gobe da kaji kissar Adawa da abin da suka faɗa ma manzansu da kangararsu, sai ka ce Allah ya la'ance su. Shine wa utbi'u fi hadhihi dunya la'anatan. Har yau an faɗa maka kissar su, zaka ji mutane ne wanda suke kangararru, ga baiwa da Allah ya masu ta girman jiki da lafiya da ƙoshi da komai, maimakon su gode ma Allah sai suka kangare. Shi yasa a duniya sai la'anta ta bi su, har yau ko labarin su ake kace Allah ya la'ance su. Wa yawmal qiyama, la'anta za ta bi su kuma gobe kiyama mala'iku za su ta tsine masu, suna la'anta su saboda sun kangare. Shi ne aka ce ala, ku saurara, inna adan kafaru rabbahum. Su fa Adawa sun kafirce ma ubangijinsu, dan duk da a wadda aka yi masu da kiran da lallashin da aka yi ba su bi ba, ba su yadda ba. Ala bu'udan li'adin qaumi hudin, ku saurara, la'anta ta tabbata ga mutanen nan Adawa, mutanen Hudu alaihi salam, wato rahama da jin kai duka ya zama yayi nesa da su. Wannan shine abin da aka tabbatar masu. In kuka koma cikin can suratul Araf, an yi bayanin kissa ta Adawa da yadda aka masu da yadda suka an faɗaɗa fiye da nan wurin. Na'am, ya Allah ya ce
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ila samuda akhahum saliha. Har wa yau dai Allah maɗaukaki ya tura wato masamudawa da ɗan uwansu Salih. Shi ma an tura Salih zuwa ga wato ainihin an tura masu Samudawa da ɗan uwansu Salih. Shi ma duk magana ɗaya ce, ƙala ya ce ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane na ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta in ba Allah ba. Huwa ansha'akum min al-ardi, shine ya wato ya halicce ku daga ƙasa. Ana nufin Annabi Adam kinan dai shine asalin mu. Wastamarakum fiha, sannan kuma ya ba ku daman rayar da wato raya ita ƙasa ɗin, ku raya ta ta hanyar gina ta da samar da ababa a cikinta, duk ya ba ku wannan dama ɗin. Fastaghfiruhu, ku nemi Allah gafara, thumma tubu ilai, sannan ku tuba zuwa gare shi. Inna rabbi qaribun mujib, lalle Ubangiji na qaribun makusanci ne, mujibun kuma mai amsa addu'ar masu addu'a ne. To ku duba, kullum ina gaya mana da awar manzanni kakaf iri ɗaya ce. Ba manzan da ya zo ya ce shi a mai kaza, sai dai a bauta ma Allah shi kadai, a bauta ma Allah shi kadai. To haka har yau da awar masu da'awa, da'awarka kullum ta zama kana kiran mutane su bauta ma Allah shi kadai, su tauhidi kenan, aqidar su ta zama zanzan. Duk wani abu da zaka kira mutane a gefe suna shirka shirme ne, suna ta tsafe-tsafe, suna camfe-camfe, wannan duk shirme ne. Sai ka raba mutane da shirka, sun ka raba su da bid'a, sannan ka ce ku tsaya ku yi sallah ga yadda za su sai su yi ta daidai. Ko ka koya masu sallah gefe suna tabargaza, suna saban Allah, suna shirka, ba za su yi ta yadda ya kamata ba. Yanzu duk me ke faruwa?
Yawanci duk abin da ake masu yin nan tauhidi ne suke da tasgaro ta ɓangaren tauhidi. Ba su da tauhidin cewa Allah yana ganin su, sannan Allah zai kama su, Allah zai masu duk abubuwa, kawai gani suke kamar sun yi kenan sun sha. To kaga shi yasa manzanni duk in sun zo maganar su ɗaya ce, ƙala ya ƙaumi, shi ma da ya zo sai ce ya ku mutane na, ubudullah, bauta ma Allah shi kadai, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani Allah abin bauta in ba shi ba. Huwa ansha'akum min al-ardi. Ma ma'ana ansha'akum? Bi ma'ana khalaqakum kenan. Ibtada'a khalaqakum minha, khalaqa minha abakum adama. Ai daga ita ƙasa Allah ya halicci babanku Adam, shi yasa wani lokacin kawai kai tsaye sai a ce daga ƙasa Allah ya yi. Kamar nan gashi huwa ansha'akum min al-ardi. Allah shi ya ƙage ku ya fare ku daga ƙasa, saboda da ita aka ɗiba aka halicci babanmu annabi Adam alaihi salam. Sannan daga nan kuma tsatso ya ta tafiya har zuwa yau. To su ma haka ake gaya masu su samudawa. Sai ce wasta'amarakum fiha, sannan kuma ja'alakum ummaran ta'marunaha wa tastaghilunaha. Sannan Allah ya sanya ku masu ƙoƙarin raya ƙasa, raya ta ta hanyar gini a ban ƙasa, samar da hanyoyi, wuraren noma, kamfanoni, ina ne, duk wannan ababen Allah ne ya hore maku. Banda haka kun isa ku yi, ƙasar ba ya ta girgiza da ku ba, sai ta motsi da ku, ku kasa tsayawa ku ginin gidan ya zauna, a'a ku yi noman ku tafi ku yi duk ba zai yiwu ban Allah bai so ba. Ba kuna ganin inda ake girgiza ƙasa ba, ɗan mintuna za a yi, amma me ke faruwa? To wannan shine sannan ya sa kuka yi raya ƙasar ta yadda za ku ci gajiyar rayatan duk abin da ake na harkokin nan na raya ƙasa da ake cewa a raya ƙasa a waye, wannan ya halal ne a shari'a musulunci. A raya ƙasa, a gina ta don a ji daɗin rayuwa a ban ƙasa ɗin, a ji daɗin bauta ma Allah, kamar yadda na ake gaya mutanen su wato Annabi Salihu ne samudawa kenan. Fastaghfiruhu, kaga shi ma sai aka faɗi irin ɗazu. Ku neme shi gafara shi Allah kan abin da kuka yi na baya. Summa tubu ilai fi ma tastaqbilunahu, ku nemi tuba gare shi game da abin da zai nan gaba. Ku tuba, tuba taubatan nasuhan kenan. Ku daina shirka, ku daina kafirci, ku bi manzon ku, ku imani da shi. Kuma idan kuka yi haka, inna rabbi qaribun mujibun, lalle Ubangiji na yana nan kusa da jinsa da ganinsa da ikonsa da tallafinsa da komansa. Allah na nan qaribun kusa da ku, ba da zatinsa ba. Dan kakka ji ce Allah na nan kusa da kai, kai zaton da zatinsa yake, a'a, yana nan kusa da ku da ikonsa da jinsa da ganinsa da duk sifofin nan nasa suna kewaye da bayi. Amma ar-rahmanu alal arshi stawa, an gane da kyau. Yasa can sai aka ce mujibun, kuma Allah mai karɓar addu'a ku ne, shine mujibun kenan, zai karɓa muku yayin da kuka kira shi, domin shi yana jin ku kenan, kamar da Allah ya ce wa za sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Haka Allah ya ce cikin suratul Baqara, wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, ji Allah, fa inni qaribun, ka ce masu ina nan kusa, ina jin su. Duk abin da kake faɗi, duk duniyar da kake, da tekun da kake, da samaniyar da kake, Allah na jin ka. A domin Kaba yanzu ɗin nan ka je yadda ake cinkoson umran nan, ka je yadda yan umra za ka je ko addu'a yake, kai da yaranka na Bahaushen Kano, wancan da Filatanci, wancan da waye na can Yarabanci, wancan da Chainanci, wancan haka, sai dai kai ta jin ye ye ye, amma shi Allah dina ji. Kowa da irin nashi, wani da Larabci, wani da Turanci, wani da Barbarci, duk kowa da yaren shi, amma Allah na ji. Yana ji kuma yana gani, kuma tallafinsa na nan kusa da kai. Shi yasa sai ya ce fa inni qaribun ujibu da'awata da'i, ina amsa kiran mai kira, iza da'ani, idan ya kira ni, falyasta jibu li, ya nemi karbawa ta kawai. Me karbawan? Amsa wasu ne ka kira Allah shi kadai, ka je ka gitta wani tsakani, me wani zai maka? Ka saki reshe ka kama ganye.
Ka tashi ka roƙi Allah zai da ake roƙon shi kashin dare na ƙarshe, lokacin da ake ruwan sama, lokacin da ake azumin nan, lokacin shan ruwa, duk lokacin ga sunan na addu'a, sai ka tafi wai kai wani ne zai maka addu'a. Kai ka raina kanka, kila kuma kai ka fi wanda kake so maka addu'a matsayi a wurin Allah. Har yau so nawa ana ganin mutum cikin tsumma da wani waye gizo da sauransu da wani rawani, kana tsammanin na Allah ne, ƙarshen ta boka ne. Yaushe ina ruwan Allah da boka? Boka ne yana mu'amala da aljanu, kai kuma ba ruwanka da su, waye fi kusa da Allah, kai ko shi? To ka za mana ka roƙi Allah kai tsaye, Allah ya san bukatunka, ya san abin da kake so, shi yasa sai aka ce falyastajibu li wal yu'minu bi, su nemi karɓawa ta kuma su imani da ni. Eh, la'allahum yarshudun, tabbas za su sami shiriya. Saboda haka kamar an nuna man lokaci, nan za mu tsaya. Kuma irin ya kamata idan muka yi karatu ya ɗan saɓa, to muƙaddimar mu za a iya yanke ta, amma a bar karatun a daina taɓa shi wanda suke sawa a rediyo, saboda taɓa karatun yau, karatun yau an datsa wani abu ba a shigar da shi ba na ƙarshen nan. Eh? To bai kamata ba, ya kamata a daina yanke abin da yake na karatu domin bayani ne. Ya kamata yanzu aya nan da muka kada suke suratul Baqara ciko ce ta wannan ƙarin bayani ne. To aka datse ta, kaga rage karatun, gara a cire addu'a ta ƙarshe da muke yi ko kuma a cire muƙaddima, wannan babu laifi. Amma gundarin karatun yadda kake nan zaune kake sauraro, wanda yake jira a sa a rediyo yana can wani garin, shi kuma haka yake buɗe Ƙur'ani yana bi yake so ya ji. Kaga an datse an cutar da su. Kuma tunda wanda suke biyan kuɗi a sa ɗin su ma dukiyar suka sa, Allah ya ba su lada. Kuma masu gidan rediyo sai ku ji tsoron Allah, ku riƙa barin shi daidai da Allah daina yankewa. Allah ya mana jagora, Allah ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya karya kafirci da kafirai, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Wannan kisa mun fara ta, mun fara da aya ɗaya, gobe sai mu ƙara, sai mu fara ta kanta in Allah ya kama insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.